Yau ciwon daji na jini ya yi yawa. Yau ciwon daji na mahaifa ya yi yawa. Yau ciwon daji a ƙashi ya yi yawa. Yau ciwon daji a mafitsara. Yau ciwon daji har da abin da ake kira brain cancer, kansar cikin ƙwaƙwalwa, kansa a cikin zuciya, kansa a cikin ƙoda, kansa a cikin saifa, kansar hanji, colon cancer, lung cancer, kansa a huhu. Yau ga kansa a mama, breast cancer. Kaga yara 'yan mata, 'yan mata, ba zawarawa ba, ba dattijai ba, ba tsofaffi ba, fitowar kaluluwa a sashi-sashi na mama. Ka rasa yadda ka san babu inda ciwon mama yake kututun ciwon mama sai a nan Najeriya. Wanda da ya san wannan abin da aka sani kaɗai, yayin da mace ta haihu, mamanta shine zai kumbura ko ya dinga ciwo, an san abin da za a bata ta sha, ta yi shafi, wannan maman ya gyaru, ta ci gaba da ba wa ɗanta mama. Haka in za ta yaye, an san cewa dama akwai halittu a cikin maman da ake kiransu haiwana sadai, Bature ya ce mammary glands, suna fushi, an daina shan maman, maman ya taru, ya kume, ya dinga zafi, saboda an yaye mai shan maman. Dama shi ruwan nonon abincin jaririn da aka haifa ne. Sai a ce mutum ya samu kansa a wani ɓangare, a ƙwaƙwalwa ne, a hanta ne, a zuciya ne, a hanji ne, a'a a mahaifa ne, a'a a mafitsara ne, a'a a mama ne. Ba fa ainihin a gurin ne ainihin tushensa yake ba, tushen wannan yana fa cikin jini. In ka zo ka ce ka yanke wannan sashi, to in an jima fa zai ɓulla a wani guri. In ka je wannan gurin ka yanke sashi, wani lokacin zai ɓulla a wani guri. In ka je wannan gurin ka yanke, zai fa ɓullo a wani guri. In ka je wannan gurin ka yanke, zai kuma fitowa a wani guri. Haka zai ta yawo, ya fita nan, ya fita nan, ya fita nan. To me yasa ba za a tarba wannan ƙwayar cutar a cikin jinin, a ba da magani shi ma wanda zai dinga bin ƙwayar cutar yana ƙone ta ba? To ya kamata mu yi hattara, mu nemo haƙiƙanin maganin da zai ƙone ciwon daji. Idan muka samu abin da zai ƙone ciwon daji, to za mu samu gagaruman nasara akan gangan jikinmu. A nan zan iya cewa da zarar an samu alamu na sabara, wato ciwon kansa, iltihabu sartan fi jismul insan, shine cancerous, ɗan cancerology, al-iktisasu bi amradi sultan, kuna jina, waɗanda Allah ya keɓantar da sanin ilimi na daji, mu faɗaka, mu kutsa, mu shiga neman magani da za a sha ya ƙone ƙwayar ciwon daji. Yau fa abin fa da aka samu wanda ake yaƙar ciwon daji da shi a zamanance, a zamanance shine gashi. Wannan ƙone shin da ake, to annoba ce da za ta iya haɗa mai kyau da mara kyau, tubalin halitta, ƙwayoyin halittun a jikinka mai kyau da mara kyau.
Ko alluran da ake yi za fa su haɗa mai kyau ne, ƙwayoyin halittar da mara kyau su ƙone. Wani lokacin ma masu kyan suke ta ƙonewa kafin su samu mara kyau. Guzirin da zan bayar a nan, mu ɗauki abin da yake da ƙarfin sinadarin da zai zama anti-inflammatory and anti-cancer. A bincikenmu na gargajiya za mu iya cewa ganye na magarya, ganyen magarya yana daga cikin sinadarin da Allah ya bayar wanda zai iya ƙone ciwon daji. Allah ya bamu ganyen katsari, garin ganyen katsari, iya shi kaɗai idan mutum yana ci ko yana daka shi yana sha a nono, a fura, a kunu, a yogurt ko a ruwan ɗumi, akwai tasirin ƙonewar ƙwayar ciwon daji. Na yi bayani akan abin da ake amfani da shi na garin sassaƙen ƙirya. Garin sassaƙen ƙirya ana niƙe shi ana shansa a nono, a fura, a kunu, a yogurt ko kuma a ruwan ɗumi. Yana da matuƙar tasiri wajen ƙone ƙwayar ciwon daji. Allah ya ni'imta mana ƙwallon dabino, ana iya soya shi sama-sama, a zo a niƙe shi a dinga shansa a shayi. Ina da ƙarfin tasiri wajen ƙona ƙwayar ciwon daji. In aka je Saudiya a samo garin ƙwallon ajuwa, ina da matuƙar tasiri wajen ƙone ƙwayoyin ciwon daji. Irin wannan su za a yi ta fitowa da mutane ana amfani da su, haɗa ƙwayoyin fruit, misali a ce ‘ya'yan kankana, ‘ya'yan gwanda, ‘ya'yan lemo na zaƙi, da za a haɗa su a niƙe su a dinga shan ɗan ƙaramin cokali a ruwan ɗumi ko shayi, suna da matuƙar tasiri wajen ƙone ƙwayoyin ciwon daji. Irin waɗannan su ake kira herbs, herbal medicine, natural medicine. Kuma duk wanda ike da ƙwayar ciwon daji, to ya guji bawa gangar jikinsa duk abin da yake da wato yawan maiƙo a ciki. Duk naman da yake da yawan maiƙo ka guji cinsa, saboda me? Shi asalin ciwon daji shine ciwon zafi a gangar jikin ɗan adam. To abin da zai ƙara zafin nan kiyaye shi ake. Shi kwa maiƙo, mai shi ike ƙara wa gangar jiki zafi. To yayin da ka keɓanta ga biran cin wannan abin mai maiƙo kana shan magani, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka.